Bismillahirrahmanirrahim. Bayarabiya babi na 38. Ni ko bakina na toshe da hannaye na biyu ina gudun kar kishiya ta jiyo ihun ana jibgarka ta ji daɗi. Sai da ya doke ni iya iyawar shi ya fice, sai na durƙushe na saki kuka marar sauti, ido na a kumbure guda ɗaya. Dishi dishi nake gani da shi, dan mugun naushi ya hamaye ma idon, bakina ma haka. Jikina yayi laushi gashi zuciyata tana cikin ƙunci. Yau ni ce miji ya sa hannu ya min shegen duka, babu komai akwai Allah. Hawaye na na share na ɗauki mayafina da ya faɗi garin duka na yafa na fito. Hannu na ɗauke da tiran abincin jiya da daddare. Ina fitowa na ga gilmawar Hama ta fice a guje daga lungunmu. Na yi imani laɓa ta yi min. Ba yau ba ne kaɗai ba, ina zargin ta sai dai yau ta tabbatar min da zargin. Ko a zuciyata na tuna Hama ita ta shiga ta fita ta yi asirin farraƙa ni da ya Hamma. Amma sai na yi saurin tuba bisa furucina. Ba mai yi sai Allah. Hawayen da ya cicciko a idona na mayar da dabara na fito tsakar gidan gabana na faɗuwa. Sai nake jin ina ma ƙasa ta tsage in faɗa da wannan abin kunya. Aiko da Hama na soma cin karo ta kafa ta tsare. Ban ko bi ta kanta ba, na dai jiyo tana waƙar Fulani. Ni dai ta kaina kawai nake yi. Wani irin mugun sarawa kaina yake yi. Idona na ji kamar zai zazzago. Ina hura wuta Baɗɗo ta shigo. Tana kallo na ta riƙe min hannu sai hawaye. Cikin jarumta na ce, ki daina kuka babu komai Baɗɗo. Bari in gama ɗumamen nan, ki same ni a bayan layi sai mu yi magana. Tukunyar tuwon da na yanka na ɗaura, ɗaya gefen na ɗaura miyar. To ni a gaskiya ina ɗaura abinci a wuta bana ko motsa ina zaune har sai na raba don gudun kar a cutar da ni. Irin magungunan da mama take sassaka min yayi yawa. Sai na raba ɗumamen matan gidan suka soma shigowa. Da suka ga yadda halittata ta sauya sai wannan ta kalli wannan, wannan ta kalli wancan. Haka kuma ina jiyo ta da ya Hamma a tsakar gida sai dariya take yi. Ni dai na gama abin da zan yi, na ɗauko nama abincin na fito. Amma me ya Hamma har ya fice abin shi. Na gyaɗa kai tare da haɗiye yawu mai ciwo. Ko na shiga sai na sa kuka kawai. Ina cikin kukan nan sai ga Baɗɗo da Amaduye a guje sun shigo. Adda adda shanu suna ta mutuwa ki zo ki gani. A guje ni da su muka fita. Allahu akbar lallai an sabauta ni dan duk manyan shanun nan sun faɗi sun mutu. Sai kumfa ke fita a bakunan su. Da alama wata gubar aka saka musu. Ragowar 'yan madaidaitan da ba su ƙarasa mutuwa ba Amaduye ya sa kansu gabas ya yanke. Matan gida da na maƙota duk sun cika gidan tam ana ta taya ni jaje. Ga gulmar ganin bakina da idanuna da suke ta yi. Ana cikin haka sai ga Yafina ta kutso ta iso. Ga shanaye a kwance raɗa-raɗa sun mutu, shanaye masu tsada ƙosassu. Ko wani abin suka ci a wajen kiwo ne a Maduyal, wannan lamarin da girma yake shanu manya haka. Maza je ka kirawo babbanku. Da sauri Amaduyal ya fita, Yafenda tana kallo ni ta ga halin da nake ciki sai ta dafa ni. Jabu me ya samu idonki? Duk ya kaɗe jini ya taru, ga bakinki a fashe. Munafurci irin na matan ƙauye duk sai suka yi tsit suna jiran amsa ta. Faduwa na yi a banɗaki na taka sabulu. Hamana ji haka ta saki murmushin da karɓa idanuna ta yi wucewarta. Hannuna Yafenda ta ja zuwa ɗakinta ta zaunar da ni a gado. Kuna faɗa da wannan yaron ne Jabu? Ki sanar da ni gaskiya don ina lura da abin da yake faruwa. Bana son in yi magana ne don kar a ga dan ku yaran yata ne ina tare muku. Hamma ne ya bige ki? Hawaye ya zubo min shar, ga raɗaɗin jiki ga raɗaɗin zuciya ga raɗaɗin abin da ya faru da dabbobi na. Na yi asarar dukiya. Amma na yi tawakkali ina fatan Allah ya sa wata musiba ce da za ta sauka a kaina ta sauka a kan dabbobin. Iyafin da shi ya dake ni. Salati ta soma tana tafa hannayenta. Wannan yaron ne ya doke ki? Yaushe ya zama lusari ni ban sani ba akan ki dukan zai soma? Na san wannan baya rasa nasaba da Hama. Na yi imanin tana da sa hannu akan wannan duka. Da mutuwar shanun nan naki ba fa komai ba ne face bakin ciki. Abin da dai nake so da ke shine ki yi haƙuri kin ji? Ki zama mace mai juriya da ɓoye sirrinta. Hamma wanki ne kuma na san yana matuƙar son ki fiye da Hama. Ita ma kuma ta san haka ba za ta bar ki ki zauna lafiya ba. Jabu kishi da fulatanar daji ba sauƙi. Da zan baki labarin irin wahalar da mahaifiyarki da A'i yafin ku suka sha a hannun kishiyoyi da zukatanku sai sun fashe. Ki duba irin yadda su Yusufu suke a dofane su da gidan ubansu duk saboda sharrin kishiya. Mai nage ya so da su sosai mu mun fi kyautata zaton asiri kishiyarta ta yi mata ta farraka tsakaninsu. Ina ga irin asirin da Hama ta yi a tsakaninki da wannan yaron kenan tunda har wannan yaron ya iya cire hannu ya doke ki. Fasali ta ja. Ni kuma tuni kwakwalwata ta lula duniyan tunanin kenan ni ma haka zan rayu irin rayuwar da Dada ta yi a gidan Mai Nagge. Yarana su ma haka za su kasance kamar yadda su Yusufu suke kenan. Ciwon zuciya da hawan jini ne zai yi ajalina daga ƙarshe. Ko ma Hama ce za ta kashe ni ta huta. Ya Allah ga baiwarka bata da kowa bata da komai. Allah kai ne gatana. Allah ka karkato min da hankalin mijina ya dawo zuwa gare ni mu ci gaba da shimfiɗa rayuwa kyakkyawa. Maganar Yafin da ce ta dawo da ni cikin hankalina. Amma mai haƙuri shi ke dafa dutse har ya sha romansa. Na haɗa ki da Allah kan neman mafita ko tudun dafawa ya kai ki ga bin malaman tsubbu Jabu. Ki dogara da Allah zan dage in taya ki da addu'a. Bana son wannan maganar dukan da canjin Hamma ya je kunnen Adda su ita ma Baɗo da Amaduyal zan ja kunnen su. Muna cikin haka sai ga Babban Musa ya shigo duk a ruɗe. Dan kwalin kaina ne maza na cire sai na yafa kamar mayafi na rufe fuskata.
Shi ya ma ɗauka kuka nake yi sai ya shiga rarrashi na. Tashi je ki Jabu, cewar Yafendo. A hankali na fice na koma ɗaki. Da bas na shegu a kujera sai da ta yi ƙara tsabar ƙiba. Tunani na shiga yi, ƙaddara ta ta wannan karon ta muguwar kishiya ce. Jahilar kishiyar da ko alwala ba daidai take yi ba. Na tsallake siraɗin uwar miji da ƙyar, na sake faɗowa tarkon kishiya. Idanuna da nake ji kamar za su faɗi na lumshe, wasu hawaye masu zafi suka zubo. Ina tuno yadda ya Hamma ya dunƙule hannu ya naushi idona, wanda hawayen da ya tarwatse a cikin idon ni na ɗauka tsiyayewa idanun ma yayi. Tun ina jiyo hayaniyar matan gidan har na daina jiyo su. Baɗa dai yau bata je tallan ba. Ita ta yi min duk aiki na, hatta abincin rana ita ta dafa min ta raba. Jikina ko ina ciwo yake, ciwon baya da na kwaso a bautar gidan Larabawa shi ma ya tashi sosai bayan har tururi yake yi mini. Zuwa yamma Lis Amadu ya kawo min kuɗin shanun da ya yanka an siyar. Na buɗe adaka na ɗebo kuɗi masu yawa. Ka riƙe ka ba Baffa Musa a hannun shi a siyo wasu shanun. Ka ɗaure su a gida kawai a hakan. Wannan ragunan da kajin ka kaɗa su ka mayar da su gida. Shiru Amadu ya yi da kuɗaɗe a hannun shi ya yi jim. Adda, wannan kuɗin ba kuɗin da kike yi wa kasuwanci ba ne? Kuma na ga kayan sun ƙare ana ta nema. In aka siyo shanun ke da wane kuɗin zaki juya? Murmushi na yi mishi, babu komai, akwai ragowar kuɗaɗe a hannuna. Uwani za ta cika ce min, zan saro kaya, kar ka damu. A soma kashe wannan wutar tukunna. Kai ya gyaɗa kawai har zai ce wani abu sai kuma ya fasa. Abincin Dada na bashi ya kai mata. Na koma na kwanta, Baɗa kuma na sallar la'asar. Ina kallon abin mamaki dan ba daidai take yin sallan ba. Baɗa, ba daidai kike sallah ba, subhanallahi. Ki shirya, da zarar na warke da ke da su Cubu zan kafa muku makarantar dare. Zan koyar da ku ɗan iya abin da na sani game da addini kuma mu dinga karatun Ƙur'ani. Jikinta a mace murus ta amsa ni da to. Ita ta yi girkin dare tare da rabawa ta fita da na kowa. Hatta ruwan wanka ita ta kai min, jiki ya ƙi daɗi. Ina zaune na gama kai kuka na ga Allah sai na jiyo sallamar Yaya Hamma. Ba shiri na miƙe tsaye ina mishi sannu da zuwa. Banza ya min ya nemi waje ya zauna. Ina wuni, barka da dawowa Yaya Hamma. Na durƙusa har ƙasa da ƙyar, gani dama ba kaɗan ba. Hanci na ga ya toshe, na ji wani ciwo ya daki zuciyata. Jabu, ɓera ne ya mutu a ɗakin ne? Ya yi maganar da zafi. A'a, wari ɗakin yake yi ne? Na ba shi amsa a taƙaice tare da miƙewa na zauna a gefen shi. Kamar na soka mishi allura a tsakanin shi haka ya miƙe tsaye yana matsawa baya har ya fice daga ɗakin. Ba zan iya zama a cikin wannan warin ba, ke ma ki je ɗakin Dada ki kwanta. Gobe ki duba abin da yake warin. Labulen ɗakin ya saki sai na ji kamar zuciyata ta rushe dan bala'i. Kwana na ya miƙa ma Hama ina ji ina gani. Kishi zai yi ajali na, duk da a cikin fushi da taka tsantsan nake da shi, amma duk bala'i gara ya zauna a ɗakin. Ni na gwammaci ya kuma dukana da ya kai kwana na ɗakin kishiya ta ga walle na. Wannan kishin da jin zafin ya shafi mai kishiya ne kaɗai da waɗanda suke cikin takalma na, ma'ana da matan da aka taɓa yi mai fin ƙarfin kwana suna ji suna gani. Tuttura tuwon da Baɗa ta yi na dinga yi na danna tuwon da madarar shanu. Na haɗiye Panadol. Dama ina da shi, da rana ma na haɗiya sanda Baɗa ta dama min fura. Duk ciwon da nake ji da ƙagewar da bayana yake yi a wannan daren sai da na hautsina ɗakin nan na birkita shi. Ilahirin ɗakin ban ga komai ba. Ni ƙamshi ma nake ji a ɗakin da ni ma abociyar turare ne. Duk iya bincike na da na binciko ban ga komai ba. Na kwanta ina nishi gami da tunanin ko me ke faruwa kenan. Ko dai tsabar Yaya Hamma yana son tozarta ni ne yasa ya tsiro da zancen wari. Ni dai kwana na yi cir ina tufkewa ina warwarewa. Abin duniya ya biya dame ni, ga idanu ya matsa min lamba. Abin da ya fi komai tayar min da hankali shine kafin gari ya waye ba sai ido na mai ciwon daga kamar ya daina gani ba, sai in sa hannu in buɗe mai lafiyar, shi mara lafiyar kuma yana buɗe sai duhu da ɗan ƙyallen tocila kaɗan nake gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na dinga ambatowa. Ta da kabbarar sallah ne ina sallah ina hawaye, ga wata ƙaddara kuma ta kuma samu na. Washe gari a gurguje na sake saka kayan jikina, na buɗe adaka na ciro kuɗi na cusa a jaka na fito. Hama na ƙofar ɗakinta tana kwashe man shanun da ta gama burgawa yanzu na iso. Baɗa ma na ƙofar ɗakinta tana aikin burga. Hama, dan Allah ina so ki yi min magana da ya Hamma. Dan jaraba da wannan duk dukun zaki zo neman min miji. To baya nan, bai shigo gidan ba. Kafin in ja numfashi in saki sai gashi ya iso inda muke. Yana iso ya toshe hancin shi yana ƙoƙarin shigewa. Dan Allah ina so zan je asibiti ya Hamma, sai kin dawo, ya ban amsa a taƙaice. Hama na kalla na kuma kallonta da kyau na ce, in kin fi ƙarfi na baki fi ƙarfin Allah ba. Baɗa, yi mai guda magana zaki raka ni asibiti. Hama ta cokar ɗaurin ta gaba bata ce da ni komai ba. Baɗa ta bar abin da take yi ta shiga ɗaki. Bata jima ba ta fito goye da ɗiyarta. Ɗakin yafin da muka je na sanar mata abin da ake ciki. ₦2,000 ta miƙo min. Ungo ku riƙe a hannunku, Allah ya ƙara sauƙi, ba zan hana ki zuwa asibiti ba. A birni kika rayu shi yasa, amma babu irin maganin da babu a gargajiyance. Ni ma zan fita da hantsi in je in karɓo miki maganin idon da tofi. Kuɗin Baɗa ta karɓa muka yi mata sallama. Baɗa, kina jin wari a jikina dan Allah? Hawayen da ya zubo mata sanadin tambayar da na yi mata ta share.
A'a Adda, ina tunanin asirin warin jaɓa Hama ta yi miki don ta raba ki da mijinki. Jiya muna tsakar gida muna hira, ai ya baro ɗakin ki ya zo ɗakin ta. Shine take tambayar shi me ya zo yi, ai ba kwanan ta ba ne. Shi kuma buɗar bakin shi ya ce warin jaɓa kike yi mishi da ke da ɗakin. Shine nake tunanin irin asirin da Lanti ta yi ma kishiyarta kenan. Ita kan baiwa Allah mutuwa ma ta yi daga ƙarshe. Sai da mijin ya shekara 2 baya shiga ɗakin ta, baya cin abincin ta, baya ko kallon inda take. Wannan baƙin cikin shi ya sanadiyyanta. Gwadabe. Dariya ya yi ma Hadiza ya kalle ta ya ce, Hadiza duniya, fitinar ki yawa take da ita. Kin iya tada zaune tsaye, a yi magana ki ce an ci miki fuska. Haɗa rai ta yi ta ce, wani kam tsohuwar matar nan taka da mai tafi sauran mata ne, da har yanzu ka kasa daidaita son ta da namu. Ƙila mata mance da kai ita sam a rayuwarta tana tare da mijinta, ya kankare ka a zuciyarta da ƙwaƙwalwarta. Haɗa rai ya yi, ‘yar fara'a da yake tare da ita ya tsaya, dama ta yi ne don ta kunna mishi wutar kishi, ko babu komai ranta sai ya yi fes. Washe gari Gwadabe ya bata kuɗi ta shiga kasuwa ta yi ma 'yan ta kai tsaraba, har turamen atamfa ya bata ta siyo mishi da kayan yara na yaran Bara'u da yaran Tamu. Baba Fatsima ita ma ta haɗa musu nata tsarabar. Ɗan kayan kwance Anti Badi'a ta tarkata ta ce a kai masa Sakina. Malam da daddare ya sa a kai mishi kiran Gwadabe, ya same shi a turakar shi da shi da matan shi. Duka ana ta shari'a, Sabitu ya daki matar shi har ta yi yaji. Shigowar shi ya sa malam sallamar kowa sai Baba Fatsima da take da shi ranar. Gwadabe, na ji a bakin gyatumarku kuna son zuwa Takai ko? Eh malam, gobe Allah ya kai mu za mu tafi, har na yankar mana tiket. Malam ya yi jim. To Gwadabe, ba zan hana ka shiga Takai ba, ko dan Bara'u da matar shi su kaɗai sun isa iya a yi tattaki a kai musu ziyara. Amma akwai abin da na ɓoye maka. Ga Fatsima ita ta san komai, Jamilu da ya yi min rakiya shi ma ya sani. Babala ta ce Allah ya isanta nononta da ka sha in har ka shiga Takai ka shiga gidan nan. Sannan ta yanke alaƙar ka da ƴan uwanka. Allah ya isanta in ka je musu gida. Babu abin da bata faɗa ba, don haka sai ka guje ma Allah ya isanta, kar ka kuskura ka shiga cikin gidanku. Hadiza da Shafa za su iya shiga su nuna mata yara in Allah ya bata ikon ganin su to in su mata koro su sai a haɗu duk a yi haƙuri. Iyatu da Hambali ke zuga uwarku a kanka. Na yi iya tunanina da hangen nesa namu na manya, mahaifiyarku tana da son abin duniya. Shi yasa take ɗaukar duk maganganun da Hambali ya ɗaura ta a kai. Da a ce Allah zai ɗaga darajarka a duniya ka samu arziki, za ka sha mamaki yadda komai zai wuce kamar bai faru ba. Gwadabe ka daɗa haƙuri, ka ji ko? Kan Gwadabe ya ɗaure amma bai yi mamaki ba. Murmushi ya yi ma malam kawai ya ce ba komai. Kuma zai kiyaye insha Allah. Washe gari asubar fari motar ta ɗaga sai Kano. Tafiya mabuɗin ilimi, sun fito 6 asuba ba su suka isa Kano ba sai 6 na yamma. Gwadabe na sauke kafar shi a garin Kano, yanayin shi gaba ɗaya sai ya canza, tunanin shi ya sauya, yana hasko irin rayuwar da suka gudanar shi da Iyabo a garin Kano. Har Hadiza ta soma zargi, kun san bakinta baya haila, cewa ta yi da shi. Har tunanin tsohuwar matar nan taka kake, na ga duk ka sauya. Bai ko kalle ta bai soma nema musu motar da za ta shiga Takai. Sun ko taki sa'a, motar akwai wajen mutum ɗaya daga ita kuma mota ba za ta sake barin tashar ba sai gobe. Haka suka shiga, Gwadabe ya zauna a injin. Wajajen 9 da ɗoriya sai ga su a Takai. Abunka da ƙauye, garin a cike yake tam da matasa gungu-gungu da magidanta a ƙofar gida, wasu na hira wasu rediyo suke saurare. Ga yara ratata a waje suna ta wasan su cikin kwanciyar hankali. Suna tafi zuwa gidan Bara'u da kicikicin kayansu suka zo wucewa daidai ƙofar gidansu. Gaban shi ya yanke ya faɗi. Yau shine zai wuce gidan da aka haife shi yayi rarrafe da wasan ƙasa a cikin shi, gidan da a ciki aka binne mahaifarsa. Wasu siraran hawaye ne suka gangaro mishi ya wuce gidan da sauri. Hadiza dai sai jajjefa ƙafarta take yi, babu wuta garin yayi dulum dulum. Gaba da gidansu kaɗan, a nan majalisar abokan Gwadabe take, abokai irin na wasan ƙasa. Ai kuwa Ilai Bara'u na wajen ana ta fafata musun da suka saba. Sannun ku sarakan musun tsiya, cewar Gwadabe da fara'ar shi dan ganin tsoffin abokan shi. Nan suka soma sowa da harguwar murna. Bara'u ya ce, Hadiza barka da shigowa ta kai ta kawo ta saba da saukar baƙi. Murmushi ta yi aka gaggaisa. Gwadabe ya gabatar da ita ga abokan shi suka sake gaisawa. To bari mu ƙarasa, in na ajiye su zan fito mu yi hirar yaushe gamo. Ila ya ce, akwai babban labari. Abokinku kai da Bara'u Zirƙifulu. Baki Gwadabe ya buɗe ya ce, Zirƙi fa ka ce, ya dawo daga yawon duniyar kenan. Shegen kaya, bari in fito gaskiya a daren nan ma ni sai na ga Zirƙi. Bara'u ya taya shi ɗaukar kayan shi da Ila. Ila iyakar shi zai dai zaure. Sakina da yara suna tsakar gida zafi kamar zai kashe su suka jiyo sallamar baƙi. Suna shigowa Sakina ta riƙe baki ta ce, a a a a a manyan baƙi mutanen Nijar. Hadiza maraba lale. Gaskiya Bara'u muna da manyan baƙi yau. Sakina ta yi maza ta kwanto Ummi daga bayan Hadiza. Ga tabarma Hadiza zauna dan ɗakin baya shigowa. Kun shigo lokacin zafi sai sankaro ake ta yi da kwalara. Zazzaunawa suka yi na aka shiga gaisawa, yaran kuma duk suka rukunkume Gwadabe suna ga baba ga baba. Shafa a nan gidan ta wuni yau cir. Abba ya yi wayo sosai. Dan ma ƙurajen zafi duk ya feso musu har uwar wallahi, cewar Bara'u. Ita kuwa Sakina tana kicin ta je haɗo abinci. Ummi tana hannun Bara'u.
Sakina, ki bar tuwonki, bari in je wajen na lajin in karɓo musu gasasshiyar zabuwa su ci su more. Da dariya Sakina ta fito, kaga shinkafa ce da miya yau muka dafa ba tuwo ba saboda Shafa. Bara'u yayi dariya ya ce, ki ce yau Toye ya cika cikin shi har ya gaji. Ita ma dariya ta yi ta ce, ɗan jakar uba ba. Gwadabe Toye baya son tuwon masara sam yaron nan. Da na zubo tuwo sai ya kama kuka har da birgima. Dariya suka fashe da shi, Gwadabe ya yi ma Toye yarbanci kafin ya ce da Sakina, da ke ba mu fiye yin tuwon masara ba sai amala ko sakwara ko tuwon farin albo, shi yasa bai saba da tuwon masarar ba. Bara'u ya ce, Allah sarki tsuntsun soyayya. Ni ko Gwadabe kana jin labarin Iyabo kuwa? Ya kamata ko ba komai a yi zumunci, bai kamata mu yi fatali da Iyabo ba baiwar Allah guda da ɓari. A ido a ido Gwadabe ya kalli Hadiza sai da ta kasa jurewa ta soya fuska. Sakina ta ce, ko da suka shigo cikin gidan nan sai da Iyabon ta faɗo mun. Ban ɗauko zancen ba ne saboda kar Hadiza ta ji ba daɗi. Haka ne kuma uwar gida a gafarce mu, ai yanzu kambun sarauta a hannunki yake. Gwadabe taho mu je mu siyo mata gasasshiyar zabuwa. Ficewa suka yi nan suka bar Hadiza da dariyar yaƙe ta ciki na ciki. Gwadabe ya Hambali ya zama babban mai kuɗi, yana ɗaya daga cikin manyan masu kuɗinmu na Takai. Da azumin nan da ya wuce ya yi rabon abinci na ban mamaki, sun je sun sauke farali har su Fodiyo ya biya ma. Kai kaga in ya shigo Takai yadda ƙofar gidanku yake cika? Abin ba a cewa komai. Babala kuwa tana dai shigowa Takai duk wata ta yi sati guda ta koma Kano. Hambali ya ɗauke ta kacokan daga Takai. Kuma ka san Hambali ya auri Laila kuwa? Gwadabe da bakin shi yake buɗe don mamaki ai sai ya sake buɗe bakin shi. Ya auri Laila fa kace, ita auren nata kuma mutuwa yayi? Mutuwa kai, Laila ai a kotu ma alƙali ya raba auren. Gagarumar sata ta yi ma mijin na akwatin kuɗi guda. Ta yi ta facaka da dukiyar shi bai sani ba. Lokacin fa Laila ta shigo gari. To su ya Hambali ne suka tsaya mata lokacin ana kes ɗin. Duk zaman kotun bai wuce ni ba. To bayan ya Hambali ya biya shi mijin kuɗin da Lailan ta sace, sai suka nemi a raba auren kawai. To kai ka san Baba Iyatu idon ta idon kuɗi, nan ta ta naci da koke-koken dole a cikin yaran Babala a samu ɗaya ya auri Laila ko da a rufa mata asiri. Shine Hambali ya daki ƙirji ya aure ta. Kai ka ga bikin da muka sha a ƙauyen nan? Ba a taɓa yin biki irin nasu ba, ni dai a iya tasowata. Kai Gwadabe ya yi jijjigawa har suka siyo zabuwa suka juyo. Gwadabe ya kasa cewa komai don mamakin abubuwan da mamakin yadda ya zama bare a cikin 'yan uwan shi cikin umman shi. Ka ji labarin Ziki a wajen Ila ko? Ajiyar zuciya ya sauke. Bara'u ya lura Gwadabe ya lula duniyar tunanin yadda dangi suka yi watsin ruwan tsarki da shi. Shi yasa ya kawar mai da tunanin da zancen Zirki. Wai ashe Zirki zai dawo ƙauyen nan? Ni fa na ɗauka ya manta da kowa. Dariya Bara'u yayi ya ce, sai gashi ya dawo abin shi, kuma ka san abin mamakin? Shine ciyaman na nan Takai. Siyasa ya faɗa ka'in da na'in. Ka san ciyaman ɗinmu da ya sauka na nan Takai abokin shi ne. Shi ma da ke sai da shi ma ya je ya gama yawon duniyar shi ya dawo ya faɗa siyasa. To wallahi shi ya tsaya ma Zirki aka yi ta shige da fice. Da ni aka yi ta yawon kamfen waje-waje har dai Allah ya karɓa mishi ya zama ciyaman ɗin. Dariya da mamaki Gwadabe yayi ya buɗe baki yana murna. Ciyaman Zurƙin? Iko sai Allah, Allah mai yin yadda ya so da bawa. Gobe za ka kai ni gidan shi, an daɗe ba a haɗu ba. Ai kuwa shi ma sai tambayar ka yake tun ma ana kan gangar siyasar. Ka ci sa'a jiya ya dawo daga Abuja ya je taron wani semina. Gobe da sassafe za mu dirar mishi mu karya a tafkeken falon shi. Dariya duk su biyun suka yi. Ya batun nomar bana Bara'u? Asara kawai Gwadabe. Ta kai wannan karon an yi asarar dukiya, noman bana babu yabanya mai kyau sai dai godiyar Allah. Musamman mu masu noman gyaɗa har ɗan dama-dama masu noman maiwa. Ya taka sana'ar maganin? Ka ce mun dai ka soma zuwa cin kasuwar ƙauyuka. Ya yanayin kasuwar to? Sai da Gwadabe ya jajanta ma Bara'u kafin ya ce, kasuwa Bara'u babu abin da zan ce sai hamdala. Duk kasuwar ƙauyen da na ziyarta da na baza magani na soma yehuwa za ka ga an lulluɓe ni. Bara'u, fata na shine Allah ya bar abokantakanmu har yaranmu su gaje ta. Ɗazu ka yi maganar Iyabo, tunda muka rabu ban sake sa Iyabo a idanuna ba gaskiya. Amma insha Allah in na shiga Kano ko a tasha ne zan ajiye su in nemi gidan Uwani ko kuma in bar su a nan Takai ka raka ni mu nemi Uwani in ji labarin Iyabo. Ko gidan na je mutunci na za su ci har gaban abada, 'yan uwanta ba za su ƙaunace ni ba. Bara'u ya yi murmushi ya ce, baiwar Allah mai wuyar wucewa, mu ma muka kasa mance halacci da alkhairan Iyabo balle kai da domin ka muka santa. Abin da za a yi shine in ka huta za mu shiga mu nemo duk inda Uwani ta balbalin take mu ji labarin Iyabo, mu ajiye mata saƙon gaisuwa. Zancen abota Gwadabe, tunda za mu haɗa yaran mu aure ai zumunci zai ɗore. Fata na Allah ya sa kar silan auren zumuncin mu ya samu tangarɗa. Haka dai hirar wannan abokai ko aminai ya ƙi ƙarewa. Gida suka shiga suka kai musu naman da suka siyo. Hadiza da Sakina sai hirarsu suke gwanin sha'awa. Su kuma suka ɗauki abincinsu suka fice da shi waje. Yara suka kawo musu tabarma da fululluka don a ƙwar gidan za su kwana. Washe gari da safe Gwadabe ya sa Hadiza ta cicciro tsarabobin da ya yi, ya cire na Sakina da yara, ya cire na Bara'u. Na gidan su Shafa ma ya cire ya ajiye a gefe. Wannan in Sakina za ta Za ta kai ki gidansu Shafa sai ki tafi musu da shi ko? Wannan kuma na gidanmu ne.